Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda zan nuna mana hanyar da za mu rinƙa yin kasuwanci da wayar mu ta hannu ba tare da wani matsala ko ciwon kai ko wani abu ba. Wannan kasuwancin kuma shine na harkan saye da sayarwa na data. Ma'ana za ka iya ka sayarwa mutum data mai ƙarfi kuma mai kyau, kuma ka ci ribanka cikin sauƙi, kuma ka sa a karan kanka. Wannan hanya ne mai kyau wanda idan dai mutum zai yi haƙuri zai ɗauke ta ya rinƙa sayar da data, insha Allahu zai samu alheri sosai. Abun da mutum ya kamata yi shine idan ka yi rijista da wannan apps ɗin ka fara, kai da kanka kana sawa karan kanka kana jin daɗi, za ka iya sayarwa mutane, kuma za ka iya ka rinƙa tallatawa kanka a cikin irin WhatsApp group, Facebook da 'yan uwa da abokanan arziki na anguwanku da dai sauransu, za su rinƙa sayan datan a gurinka kana samun riba. Wanda a bidiyon da muka yi a baya na nuna mana hanyoyin da yanayin irin sauƙin da datan take da shi, kuma ba ma iya data kaɗai ba, da recharge card duka akwai, da kuma katin DSTV da GoTV da StarTimes duk yana da sauƙi sosai. Sannan kuma akwai irin masu mita na NEPA, za ka iya ka sa musu kuɗin wuta a cikin sauƙi, su baka kuɗinka har da ribanka. Kuma wannan sana'a ne wacce kwata-kwata za ka fara ta ne daga kan kuɗin da bai wuce ₦1,500 ba. Idan ka fara da naira kuɗin da bai wuce ₦1,500 ba kana siyarwa kana samun riba. Ko da ma kai ba za ka siyarwa mutane ba, za ka iya amfani da ita a karan kanka, kana amfani da ita kana sawa kanka data a wayanka, kana hawa yanar gizo, kana abubuwan da ya kamata. Kuma datan tana da inganci, tana da quality sosai. Kuma datan wata-wata ne, in ka saka wa mutum expire date nata wata ne. Zan ajiye muku link na wannan website ɗin a wannan bidiyon, a description na wannan bidiyon, da kuma link ɗin bidiyo na baya don ganin yadda abun yake. A yanzu zan nuna mana hanyar da za ka je ka yi deposit kuma ka tura mutum data, hanyar da za ka sa kuɗin kuma ka tura mutum data ka ci ribanka. Yanzu gashi zan je in saka kuɗin daga cikin bank account ɗina kamar yadda kuke gani. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin bidiyon. Yanzu gashi ga abun da nake so ne deposit 6,000 da wani abu. In ka ga dama za ka iya sa 1,500, shine minimum. In ka ga dama za ka iya sa fiye da haka. Ni yanzu zan sa 1,600 ne. Sannan kuma in na saka zan zo ni in sai in sayarwa mutum data a gaban idon ku ga yadda ake. In ka zo sa kuɗin ga zaɓuɓɓuka guda uku, sai ka zaɓi wannan na tsakiyan nan. Gashi na wannan na tsakiyan na danna shi, shi za ka danna hakan nan. Bayan ka sa amount ɗin kuɗin ka danna abun nan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, abun da za ka yi, abun da in ka danna zai rinƙa searching kamar haka. So in ya searching gashi nan, nan ga wajen za ka biya da ATM card naka. Mafi akasari za ka samu ba bankin ka a gurin ɗin, za ka yi amfani da ATM card naka kamar yadda kuka saba sayan kaya a online ko sayan wani abu. So gashi daga nan in ka zo ka danna nan sai ka select banki. Ni yanzu zan select na bank nawa gashi nan. So gashi nan daga ya ka danna zai nuna ma ka sa account number ka a nan. So ni gashi na sa account number na kamar yadda kuke gani, kawai sai ka danna nan. Yanzu gashi na danna. Amma idan bai nuna ma bankin ka ba, ba damuwa, ka je ka yi amfani da ATM card naka, kuma ba su da wani matsala ba komi. Wannan normal za ka yi kasuwancin ka a ciki. Yanzu gashi za a turo mini saƙo daga banki na na OTP, shaidan ni na aminta a cire kuɗi a banki na. So idan suka turo saƙon ɗin na yi accepting na sa a nan, so na yarda cewa eh ni ne da sani na za a cire kuɗi a banki na a sa. Kuma iya abun da ka sa iya shi za a cire. Yanzu gashi kun ga text daga banki na, ga code ɗin nan sun turo. Kun ga na yi copy ɗin shi na yi pasting, gashi nan yanzu kun gani, kawai sai na danna. Kana danna wannan gurin shi kenan, a kuɗinka zai shiga cikin wallet ɗinka. Kun ga gashi nan yanzu kuɗin ya riga ya shiga wallet ɗina, na riga na saka kuɗin. Idan na koma ciki za ku ga abun nan balance ɗin nawa kuɗin ya ƙaru. Da ina jin bai wuce 200 ne rage a ciki ba. So yanzu na ƙara sa kuɗi a ciki.
Bayan kuɗin ya shiga, yanzu kai tsaye zan nuna mana yadda za ka tura mutum data. Bayan ni wannan ya tura min kuɗi ta account ɗina, sai kuma zan tura masa data. Yanzu kuɗin ya riga da ya shiga. So gashi nan wajen Google Play Store ɗin, za ku iya ku sauke wannan application ɗin, amma ka bi ta link ɗin nan ka yi register tukunna kafin ka sauke saboda zai fi maka sauƙin aiki. So zan bar muku link ɗin kuma a description. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan je in shiga apps ɗin ne bayan na riga na saka kuɗin ta link. Amma abun da za ka yi ta yadda zan bar muku link ɗin, saka kuɗin ta link ya fi. Saka kuɗi ta link ya fi. Ba na sa kuɗi ta application, ta link nake sa kuɗi. Yanzu zan yi login in shiga account ɗina ta cikin application nasu. Amma shawarar da zan ba mutum, in ka zo saka kuɗin, ka je ka saka ta cikin link ɗin, ya fi sauƙi. Yauwa, yanzu bari in shiga account ɗina, za ku ga balance ɗina. Yanzu bari account zai buɗe yanzu. Yauwa, gashi nan ya buɗe. Idan kuka duba daga nan, za ku ga balance ɗin akwai 6,800 da nawa ne. To gashi nan dai. So gashi nan daga nan yanzu zan je in samu wanda ya tura min kuɗi datan shi. Kawai abun da zan yi, sai yanzu in danna wannan alamar da aka sa data sell ɗin. To gashi nan yanzu na danna. Aha. So yanzu zan jira shi ya gama searching. Kada ku manta ku danna min liking, ku bani ƙarfin gwiwa, ku danna subscribing in har ba kai subscribing ba. Gashi yanzu na selecting ɗin Airtel. Kana danna gurin zai nuna maka zaɓuɓɓuka kala kala. Yanzu na selecting Airtel, yanzu na fito. Zan je ne copy number na wannan wanda ya biya ni kuɗi zan sa masa data. Ga number nasa nan. Yanzu kawai copy ɗinta zan yi saboda kada na tsaya in ce zan kalli number ina rubuta haka na zo ne mistake in tura ma wani. Ya kamata mutum ya rinƙa yin copy ɗin number aka turo masa. Kawai kana copy sai ka zo ka yi selecting ɗin na nawa za ka sa masa. Ni yanzu zan sa masa 3 gigabyte ne. Gashi nan yanzu na danna 3 gigabyte, a can ya fita. A nan sai na zo na yi paste ɗin na number nashi. Kun ga number ta fita. Ga amount ɗin da za a ɗauka, za a ɗau 1,400. To ni kuma dai ya bani kuɗi na, ya sa min riba na kai wanda kai za ka kai ka san riban da za ka sa in ka tashi sai da naka. Yanzu gashi na danna. So yana nuna ma guri kamar haka. Kun ga gashi nan, nan ga number wayar nasa. Nan sai ka danna akan wallet inda hannu yake kai ɗin nan, gashi nan sai ka danna. So kana dannawa zai kenan, gashi nan yanzu yana searching, zai ta shiga normal. To yanzu gashi nan yana searching. Shikenan, yanzu na riga da na tura masa datansa. To yanzu kun ga sun tura saƙon cewa na riga da na tura masa datansa. Kun ga gashi an cire a cikin balance ɗin kuɗi ya koma 5,400 da ƴan canji da ƴan nerori. So gashi nan, in ka zo ka danna za ka ga transaction ɗin tura wa mutum datansa da ka yi da kuma sauransu. Wannan kuma swapping ne. In aka ce swapping shine za ka iya idan kana da mutum ya turo maka recharge card hakan nan a layinka, in ka zo ka danna nan gurin akwai inda zai buɗe maka saka number wayanka. In ka sa number wayan da katin yake ciki, za a cire wannan katin a sama shi a cikin balance ɗinka na nan, amma za su caji ₦20 a duk ₦100. So shi ma mutum zai iya yi aiki da shi. Sannan kuma nan wajen sayar da recharge card ne da sauransu. So duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu sabon bidiyo daga naku Suleiman Hassan.